Sai mai tambaya na gaba, malam, yana tambaya yana ce menene matsayin tsayawa a bayan liman, a bayan malami mai yin karatu?
To wannan kuma to a gaskiyar magana,
Na'am.
wannan abun a fahimta ta, tsammani na cewa wato kwaikwayo ne ake yi wa waɗanda suke jagororin duniya.
Na'am.
Su kuma na san irin wannan tsayuwar da ake yi saboda yadda shugabanci yake a duniyar yau, su shugabannin ba sa cikin aminci, ba sa cikin nutsuwa in ba a ba su tsaro ta ko'ina ba, saboda dai yadda tsarin lamarin gudanar da harkar duniya take. Wannan ya saka odila ke tsayawa a bayan shugabansa don ya ringa lura da ku. Kuna kallon shugaban, shi kuma yana kallon ku.
Na kallon ku.
Wani a gefe can, wani a tsakiya can, wani da bindiga a gefe. To kuma za ka same su suna da bindigogi.
Gaskiya ne.
To amma kai malami mai wa'azi da karantarwa, ai abin koyinka ba shugaban ƙasa ko gwamna ba ne ba.
Gaskiya ne.
Abin koyinka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne.
Gaskiya ne.
Ka lura da yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune da sahabbansa, yaya manzon Allah yake mutum mai ƙanƙan da kai.
Gaskiya ne.
Sau da yawa waɗanda ba san manzon Allah ba, idan suka zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su iya gane waye manzon Allah ba, sai dai ko ina magana ko wani abu in ya taso su ga yadda suke ba shi daraja da girmamawa. Amma wai dan ƙafafa ba za ka iya gane waye manzon Allah ba, balle ka samu cewa ana ba shi tsaro, wanda ba a yi haka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mai ba da tsaro na ƙololuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Banda wannan, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ahabba an yatamathala lahu an-nasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Subhanallah.
Duk mutumin da yake so mutane su dinga tsayuwa masa, su dinga tsayawa haka zagadandam a kansa, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanada wa kansa gurin zama a wuta.
Subhanallah.
Idan waɗancan misali suna da uzuri saboda yanayi ne ko na ɓacin duniya ko na samar da tsaro, to kai da kasa ɗan agaji, ɗan agajin da ba shi da koka, ba shi da kokara, Kuma kai ne a gaba, to malami zai kare maka?
Ba da koka. Kuma kai ne a gaba ma. Gaskiya ne.
Kuma babu abin da ke ƙawata malinta kamar ƙanƙan da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu abin da ke ƙawata malinta kamar ƙoƙarin sajewa da mutane.
Tabbas.
Wannan falalar kasantuwar kuna kusa da mutane shi ya haifar muku da ƙauna.
Gaskiya.
Shi ya saka jama'ar suke jin cewa ku ne nasu na kusa.
Har yanzu.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kada wani abu ya zo ya sa ya raba ka da al'ummarka, kai koyi da wani abin da yake ba shine tsarin ka ba, ya zamto cewa wato ka tashi a tutar babu, ba kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma tsaron ba na gaskiya ne ake baka ba.
Subhanallah.
Amma idan akwai buƙata, idan yanayin yana da buƙatar bayar da tsaron, to wannan kuma yuhdasu lin-nasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fujur.
Gaskiya ne.
Idan kiɗa ya canja, dole rawa ma ta canja.
Rawa Canza.
Idan yanayi ya canja, dole ya zamto cewa abubuwa masu canja. Ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibun, wa ma la yakhlusu al-haramu illa bihi fa huwa haram.
Gaskiya.
Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata ka ƙyale mutane, kowa ya assessing din kansa da yanayinsa da kuma abin da ke masa barazana ko da jawaban da yake samu. Amma dai al'aslu shine bai kamata ba. Wasu za ka ga ba buƙata. In an ce a ba da tsaro, to kuma a masallaci fa?
Shine.
Duk wanda suke kewaye da kai almajiran kai ne. Wani daga cikin wasu daga cikin malamai da muka yi fama da su, wani ma cewa ya ko a studio yana program sai an tsaya a bayansa. Kaga ya ɗauka cewa wannan tsayawa a bayan ma wata martaba ce.
Wasu motar.
Kuma kaga wannan ya fita daga ƙa'idar duk wani irin aiki.
Gaskiya.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya.
Masha Allah, masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.